Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah zan yi ƙoƙari in Hausa Zabarmanci. Kamar da muka fara darasin, na so in ƙara bisa abin da muka yi a can Soni a Hausa, abin da zai sa mu gane ƙasar da Allah ya zaba mana. Duka wanda cikin ƙasar ga Allah ya zaba mishi. Allah ya zaba mana addinin Musulunci, alhamdulillah. Cikin mutum 100, mutum guda ne ba musulmi ba. Kun ji bayanin malamin da ya wuce yanzu. Babban malaminmu ya gwada mana mahimmanci haɗa kan al'ummar musulmi. Akwai wani mai ilimi wanda ya gwada ƙasashe huɗu wanda suke yau cikin transition, kamar ƙasar Niger da Burkina da Mali da Guinea. An sun gama kai, sun yi haɗin kai, za su samu ƙasa mai girma yadda kowane ƙasa cikin Afirka. Za su samu ƙasa mai 3 millions da wani abu hawa wani abu bisa superficie ƙasarsu. Al'ummansu zai kai 90 millions, kamar miliyan 80 da goma. Kuma arziki, babu ƙasar da zai kai su a arziki a duniya. To wanga ya gwada muku kuma ƙasashe ne musulmi, duk ƙasan suna da majorité musulma. Guinée sun wuce 90% musulman, 99% duka musulmi ne. Mali 95, 95% duka musulmi ne. Niger 99% musulman, shi ne ɗari ba guda. Kuma Burkina 60 ko 62% duka musulmi ne. Duka ƙasashen nan majoritakinsu musulmi. Kuma shugaban shugaba, président président wanda a cikin ƙasar nan duka musulmi ne. Burkina musulmi ne, haka ne Mali, haka ne Burkina, haka Guinée ko Niger. Wannan dan mu gwada wa abin da malamai gai gaskiya ne. Abin da na so in ga ma ɗan uwa musulmi, kamar da muka shi satin da ya wuce a Zabarmanci, mutane suka ce suna son su ji shi a Hausa, shine kudeta wanda aka yi Niger. Abin da ke sa Turawa, surtout Faransa, yana jin zahi wannan aiki, muka ce abubuwa sun zo musu ba da shiri ba, barkatai ta kamar in ji Hausa suka ce. An sa duk tsari an gare su don ƙasar Nijar kai kushe musu. Parce que Niger suke kwasa arziki na uranium wanda shi suke lantarki a Europe, ƙasashe 27. Ƙasar Niger da réserve babba na karanzi da gas, kuma suna son shi. Ƙasar Niger akwai wasu arziki wanda zan zo bisa gare su. Don sun ce ma shugabanninmu na Afirka, président président na Afirka, na ƙasashen renon Faransa, in dai su sun kawo camp militaire, sun kawo sojawansu, to shugabannin hankali su ya kwanta, kawai su yi ta biyayya, abin da suka ba su umarni kar su ce komai, sai su bi, don ba su yarda wani abu ya taba su. To Allah ya kaddara abin da suka ba da garantie da addu'an da malamai suka yi da al'ummar musulmi suka yi a Niger, Allah ya kawo halin da su ma ba su gane abin da aka yi ba. Sun kawo masu neman musu labari, shine kwarmato, renseignement kenan. Akwai renseignement ƙasashe manya-manya biyar a cikin ƙasarmu. Wanga guda ya isa. Akwai na Amurka, CIA, yana can, yana nan ga Nijar yana aiki. Akwai na France, akwai na Jamus, akwai na Italy, akwai na Belgique. Amma an yi kudeta a Niger, ba su samu labari duka abin da aka yi ba sai da aka ƙare. Wannan Ya sa darajar ƙasashen nan sun zube. Don abin da suka gayi ba gaskiya ba ne. Sun ce duk abin da za su yi, su za su ba mutane labari. To ga abin da aka yi cikin ƙasar Nijar kwana 3, le 26, le 27, sai le 28 aka yi, to aka ce waye ne shugaban ƙasa. Ba su san abin waran shi ba, balantana ƙarshen shi. Waye yi wannan aiki? Allah. Na biyu, suna da sojawa wanda ce ƙasar Nijar ya yi 5,000. American suna da 100,000. Faransai suna da 3,500. Belgique suna da sojawa. Jamus suna da sojawa. Italiya suna da sojawa a ƙasar Nijar. Abin da ya 5,000. Kuma ga sojawan Nijar sun ɗauki milki, kuma sun sabke wanda miski, su ba su gane abin da aka yi ba. Don wanda suke musu imani da abin da suka gaya musu, kamar mutanen, kamar president Senegal, da akwai sojawan France a Senegal 500, ko na Cote d'Ivoire, ko na Benin, ko na wasu ƙasashe kamar Gabon da Congo, duk akwai sojawan France. Za su yi imani ke ashe ga camp militaire, ga sojawa, amma Allah bai ba su dama su hana kudeta a Nijar. Na uku, tun da aka fara zancen demokrasiya, kai, tun da muka samu 'yancin ƙasanmu, kullum in za a samu ƙasan shugaba, to sai da hannun Turawa a ciki, kaman surtout kaman hannun Faransa. Nijar an yi kudeta huɗu, yanzu na biyar da kenan. An yi kudeta na farko na Kountché, an yi na biyu shine na Baré Maïnassara, an yi kudeta na Walke, an yi na Salou Djibo, an yi yanzu na Abdourahamane Tiani. Amma duka kudeta wanda aka yi akwai hannun Turawa ciki. Sai wanga gami, wanga tahiyar da muke ciki, a'a, ba su san abin da aka yi balantana sa hannunsu. Allah ya kayan shi. Don ka Allah ya kubtar da mu don shi ya ba mu wanga dama, ya ba mu wanga laba. To wanga ya kawo Faransai sun samu matsala. Bayan da muka karanta dokokin da su aza muna, zan ba ku labari. Wallahi Allah ya sadir aikin, alhamdulillah rabbi, ya ci gaba. Yanzu Faransai wanda aka kora daga Niger sun ce mu gwamnatin Benin a ba su dama su tura sojawan su zamna. Firizidankin Benin yana so, amma 'yan ƙasa suka ce ba su yarda ba, kar kowa ya zo. Don ka ba su samu dama zuwa Benin. Suka ce mu mutanen Mauritania, can babu camp militaire na Faransai, za su aika musu sojawansu su zamna cikin ƙasa, su taimaka mu sojawansu. Firizidankin mutane ce ba musu. Yanzu sun ce Chad suna so su zo su zamna. Ministre de la Défense na Tchad da chef d'état-major suka ce ba su yarda ba, ba su so. Kuma ya zama, ya kawo matsala, sai da Macron ya gayyato firizidankin Chad, ya tai kwanakin ga, ya tai France, ya ba da bayani don me suka ce ba su zamna. Kuma firizidankin Chad ya hito ya ce akwai accord tsakanin Faransa da Chad, don in suna so su zamna a ba su da musu. Ministre de la Défense ya ce ba su yarda ba. Mene Turawa suka yi? Suka tura vidéo kin ministre de la Défense wanda na aikin banza ne. Dan shi ne mutanen suna tsoron Turawa. An sun tafi ƙasashensu, a kai su hotel, sai a gama su da mata. Ashe akwai caméra wanda ke ɗaukar su. Don ka suna da wannan document kin. Lokacin da ministre ya ce bai yarda ba, suka tura vidéo kin shi. Sai da ministre ya démissionné. Ya hita daga ministre de la Défense. An tona mishi asiri, an ci mishi mutunci, shi ya tafi. Amma yanzu me suka ba da, ya ba da amsa, za su zamna Chad ko za su wuce zuwa Cameroon, zuwa France? Wannan za mu sa ido mu gani abin da za a yi. Amma Niger ya yi mu ƙasashen Afirka yanzu déjà ya fara musu tasiri. Misali biyu zan ba ku. Akwai sojawa na Nations Unies, MINUSMA, wanda suke Mali. To akwai sojawan Chad, su suke da yawa, sun yi mutum 1000. Suna so su tahi don sun yi accord, za su koma gida. Sai Faransai suka ce a su zamna, kar su tashi yanzu. Don suna bukatan kayan yaƙin su su ba terroriste don su yaki armée kin Mali. Lokacin da Maliyan suka ji wannan, sojawa suka ce a'a, Nigerian suka koya muna kaka ake koran soja in ba a son shi a cikin ƙasa. Suka yi musu kawanya ko suka hana su ruwa, suka hana su abinci. Dole yanzu sun ce a sun tuba, za su koma gida yanzu. Suka ce daga ina suka samu darasi? Daga Niger. Niger suka koya musu kaka ake koran mutum in baya son tahiya. Na farko kenan. Na biyu, jiya gwamnatin Senegal sun ce yanzu sojawan da akwai ƙasarsu na France 500 ya yi musu yawa. Don sun ga a Nijar ba su yi amfani ba, ga sunan an yi kudata, ba su da labari, ba su iya hana ba, sun ce za su buga, Allah hana su. Don ina amfani su zama ƙasansu? Sun ɗauki decision kwanakin ga sun korar rabin sojawan Faransa wanda suke ƙasarsu. Senegal fa suna da 500, suka ce 230 su koma gida, ba su son zaman su a cikin ƙasa. Kuma ƙarshen duka za su kore su. Don abin da ake kallon da babu shi yanzu. Tsoro ya tahi, Faransa ya ƙaskanta, ya ji kunya. Kuma duk abin da ke gwada mutane, mutane sun san ba gaskiya ba ne. Abu na biyu wanda zan so in ga mutane, don ina so in raba lokaci, za su zabanci ban sawaita, shine ɓangaren arziki. Ƙasar Nijar, alhamdulillahi rabbil alamin, an fara gwada yanzu mu ma mun isa mu gwada arzikin ƙasar Nijar kuma mutane taimako. Ƙasar Nijar muna hidda karanzi kuma muna aikin shi. Mu muke saida mutanen Mali da Burkina da Togo da Benin, muna kai musu essence, muna saida musu wanda adda arha. Litre 300 francs muke saida musu, su tai ƙasar su saida. To tun da aka fara abin sai da yawo, Mali da Burkina kawai muke ba essence. Yanzu Benin matsala a gare su, babu gas kuma babu essence, ya yi tsada. Togo babu gas, babu essence, suna bakin teku. Togo lita guda na essence an ware an kai shi jika, bai isa. An ƙara 100, 300, bai isa ba. An kai shi jika 2 lita guda. 1 litre d'essence 2000 francs, kuma ƙarshen ma babu shi. Yanzu mutanen Togo suka ce a masai da yawo su za su buɗe hanya su taimaka mutanen Niger, don su ma Niger su taimaka musu. Kuma alhamdulillah, mutanen sai da yawo suka ce ba su yarda ba. Watara ya ce cin amana, ya ce ai in cin amana ne shi bai damu ba. Mutanen Niger ɗan uwansu ne. Akwai abinci wanda ake kawowa, su za su bar ya wuce zuwa Burkina, zuwa Niger. Akwai abu kayan mutanen Niger za su zo portin Lome su wuce zuwa Burkina su tai Niger. Shi ya ba da hanya. Shi abin da yake so iya kai mutanen Niger su ma su taimaka mishi da essence da gas. To shekaran jiya gwamnatin Niger ya haɗa takarda. Mu ma mun zan babbawa yanzu, masha Allah. Wallahi yanzu duka duniya ana ba da labari. Niger ya doki alƙawari wanga wata na Oktoba, gaz wanda za a yi amfani ci a Burkina shi zai ba da 10 mètres cubes. Donc citerne citerne ba iyaka, duk abin da za su yi amfani da gas, Niger zai ba Burkina wanga wata Oktoba. Wata na sama, November, Niger zai ba Mali gaz 10 mètres cubes, mètre cube 10,000. Sannan aka ce mutanen Togo, to kuma kun yi ƙoƙari kun ƙara muna, za mu kai muku gas ku a watan Desambar, za mu ba ku 10 mètres cubes. Yanzu mutanen Benin suka ce ai su ma sun yarda, za su buɗe port, za su buɗe, sun buɗe motoci. Suka ce soja suka ce ba mu yarda ba, mu ba mu ba ku da ku wuce.
Suka ce to yanzu za a bi hanya a shiga Burkina a zo mun da shi. Talon ya ce to in ba a buɗe frontière, shi ma zai sa duwatsu ya hana camion su wuce zuwa Niger. Oho dai, za su zauna cikin matsala na gas da essence da abubuwa da dama, don Niger ke aiki da port kin na ina? Na Cotonou, sannan na Lomé. Déjà yanzu Lomé ya hita cikin takunkumin da CEDEAO suka samu, ya shiga ɓangaren Niger, ya bar mutanen CEDEAO. Labari na biyu da zan baku shine mutanen arewan Najeriya sun samu matsala. Akwai jaha-jaha, state-state bakwai wanda suke bisa border Niger, frontière kin Niger, daga Kebbi zuwa Borno, sun kai kukansu wajen dattijawan arewa. Sun ce sun shiga cikin matsala na abinci. Diba, ana ce Niger za mu samu matsala abinci. Allah ya mun sutura, ina ne yunwa ya tahi? Najeriya. Can da yanzu adda damuwa, abinci babu, ya yi tsada, ba isan shi. Na biyu, daga Niger ake so shigo musu da bisashe wanda suke yanka, babu, an hana. Daga Niger ake kawo musu gas, babu, an hana. Yanzu suka kai kukansu wajen dattijan arewa, sun yi taro, sun kira Tinubu, su suka ce sun ba shi umarni, su suka zaɓe shi, ya buɗe frontière kin arewan Najeriya don mutane sun damu, sun wahala. Ya ce bai. An kai matsala ina? Wajen deputoci. Sun yi vote, sun samu majorité wanda suka ce sun yarda a zancen fermeture kin frontière kin a buɗe. Hali yanzu shugaban kasa bai ba da amsa ba. Dan ni lokacin da aka ƙara taron da aka yi a Nations Unies, lokacin da aka ce ministan Nijar kin bayya magana, Faransai suka ce ma Tinubu, presidentin Najeriya, ya taso ya zo a can France, ya zama na kwanaki ana ba shi umarni. Shi ya zama yaron shi. Lokacin da ya koma gida, sai Ouattara ya tahi. Lokacin Ouattara ya dawo, ya ce to chef d'état-major na Najeriya shi ma ya tahi. To kun ji abin da aka yi shekaran jiya a Yamai. An zo a samu cikin matsala, kuma Allah bai yarda ba. Da Allah muna roƙo wajen al'ummar musulmi da malamanmu, wallahi mu ci gaba da addu'a. In da wannan mutumin ya kubce, da yanzu ana nan ana bombarder mu. Wallahi niyyansu su hidda shi, Faransai su fara bombardement, CEDEAO ya shiga ya fara bombardement. Allah bai kwana, bai barci. Al'umma suna addu'a, suna kuka gaban Allah, wallahi Allah bai bar a wulakantar da mu. To mutane, kar mu gaji, kunut da addu'o'in da ake a ci gaba da yi, wanda mutane ba su bari. Na ƙarshe da zan taimaka bisa arziki ƙasar Nijar. Na so in ƙara mutane. Yanzu muna Yamai, ina gewaye da wani région muke gewaye da shi? Wani région muke gewaye da shi a cikin ƙasar Nijar? A Tillabéri. To bari in ba ku kawai, dan mene akwai matsala cikin Tillabéri. Yanzu ko da Nigerian su gane, wanga da suka muke yi, wallahi abin da ke nema shine mutanen Nijar su halka, su san su wane ne. Wane ne, mi Allah ya ba mu, wani ɗaukaka ne Allah ya muna. Turawa sun tura mu cikin ƙwaƙwalwarmu, mu ne talakawa, mu ne ƙasa na bayan ƙasashen duniya. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Yanzu mu ɗauki Tillabéri, arzikin da akwai Tillabéri, in Allah ya ba mu jagora, shugaban ƙasa da gwamnati adilai, ya isa Nijar ya zama ƙasa wanda hi kowane ƙasan Afirka arziki. Tillabéri kawai, zan ba ku misali. In ɗauka maka abin sadir arziki biyar ko bakwai ya isa. Na farko, abin da ake saida mai tsada a duniya shine diamant. Diamant ya yi zinariya, ya yi petrol, ya yi komi tsada a duniya. To Niger, Kuma région kin Tillabéri ana samun diamant cikin quatre départements, quatre localités, départements. Akwai diamant a Banibangou. Kan Turawa suka zo, Faransai suka tai, ina suka tai? Banibangou. Akwai diamant a Ouallam, akwai diamant a Ayorou, akwai diamant a Inates, wajen da aka buga sojawanmu. Wanga diamant kin in mun samu an hidda, an saida, arziki ya samu. Na farko kenan. Na biyu, gaz, wanda ba na pétrole kin ba, gaz da kanshi akwai shi, gaz mai yawa daga Abala sai Filingué, ba komi sai gaz a ƙarƙashin ƙasa. Akwai zan bata wala to zan samu uku ya isa, sai Allah gwada mu sati mai zuwa. Daga Abala zuwa Filingué ba komi can sai gaz. Kuma kusa da gaz akwai pétrole mai yawa. Aka ce kuma pétrole kin zai tashi daga Filingué zuwa frontière kin Benin. Karanzi ne Allah ya samu pétrole. Dan shi ne Amurka suka kawo sojawansu, suna can Ouallam, suna can Agadez, suna Niamey, suna nema bayan Faransai su suna roƙo a bar su. Allah ya samu su ma, Allah ya sa su hita. Dan wannan mutane in ga su cikin ƙasanku, to abin da akwai shine arziki, amma ba su son mu yi amfani da shi. Ka Allah ba su wannan dama. In ba ku kaman kusa da Téra, dan an ka ce min mai gidan wannan mutumin Téra ne, to an gaya mashi malam ya shirya. Kusa da Téra, Allah ya sa muna zinara da yawa, or da yawa. Duk département kin Téra akwai zinara da yawa. Na biyu, akwai abu mai tsada wanda shi ake portable da shi, lithium, wajen Téra, wajen Dargawle yake. Akwai zinariya, akwai lithium da yawa. Akwai cobalt. Cobalt shine ake batterie na motoci wanda yanzu sun fara yin mota électrique. To da lithium da cobalt ake batterie kin na mota, na abin ga, na portable, na ordinateur. C'est-à-dire abu ne mai tsada wanda ake nema a duniya. Allah ya sa shi ina? Kusa da Téra. Ga cikin Liptako nan ga gaban Say akwai phosphate wanda ake engrais, plus de 1 milliard de tonnes. Ya yi miliyar guda ton wanda akwai. Kuma ga ƙarhe wanda da shi ake wanga aiki, daga Kollo sai Say, 40 kilomètres, babu komi sai ƙarhe. To arzikin Tillabéri in shi kaɗai aka yi muna adalci aka hidda, Niger ya saida, ya ishe mu arziki, mu rayu, yara mu su rayu. Likitan ka tai ma baka sai magani, lakwal baka sai cahier, baka sai livre, yara za su samu aiki. Za a yi, masha Allah, la quwwata illa billah. Na ƙarshe zan ba ku wani, c'est-à-dire wani rashin kishin ƙasa wanda aka yi muna. Français wanda suke Sénégal suna ba da taxe bisa kan militaire wanda suka yi. Parce que yi babba suke ɗauka, suna ba da taxe ma gwamnati. Kamar suna louer kin wurin ne. Côte d'Ivoire, wurin da suke su 500 ne, suna louer ne, duka shekara sai sun biya kuɗi. Tchad suna louer ne, Djibouti suna louer ne. Amma lokacin da aka kawo su a Niger, gwamnatin Niger bai amshi dala na louer. Sun zo sun zamana shekara 10 ƙasanmu, ba su ba da dala. Kuma abin da ke ba mutum haushi shine Faransai, lokacin da Amurkin suka zo, Faransai suke musu louer kin ƙasar Niger, suna ba Faransai kuɗi. Faransai suka yi louer ƙasar Niger ma Allemand, suna amshi kuɗi. Faransai suka yi louer ma Belgique ƙasar Niger, suna amshi kuɗi. Wani irin wulakanci aka yi muna? Ya isa ka ta gaji kwana, ya isa haka. Ɗan uwa mu aika.